Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna So don Rayuwa, wanda manyan marubuta guda biyu suka zauna suka baje basiransu a kan shi, wato Amme Laila da Naina Kedi. Ku biyo ni a cikin wannan littafi mai suna So don Rayuwa, domin jin irin saƙon da ke cikinsa. Sannan ina mai farin cikin sanar da kuma abota sauraron karatuna a cikin wannan tasha mai suna Mutta Jalingo, cewa na buɗe mana WhatsApp group wanda za mu haɗe kanmu waje guda domin tattaunawa da kuma shawarwari da ku masu sauraron littafina. Sannan kuma a nan za ku sami sabbin labarai na Hausa Novels kafin kowa. Za mu riƙa aiko muku da link na sabon labari kullum, ku kasance a kan lokaci. Duk mai buƙatar shiga wannan group zai iya duba description na wannan channel ko kuma a comment section za ku samu link na WhatsApp ɗin insha Allahu. Ina jiran shigowarku domin mu haɗe kayin juna a wuri guda. Ku danna like sannan ku yi subscribing domin samun ci gaban wannan labarin da kuma wasu labaran na gaba. Sai dai zancen gaskiya, bana jin daɗin yadda bana ganin ruwan liking naku da comment naku. Domin comment da kuke kallo da kuma likes su ne abubuwan da suke ƙara mana ƙwarin gwiwa. Muke ci gaba da samun damar kawo muku littattafai. A comment ne za mu gane cewa waɗannan littattafan suna muku daɗi ko kuwa akasin haka. Ya kamata ku ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa ta hanyar comment da liking kamar yadda a koda yaushe muke tunatar da ku. Dan Allah ku dinga yi mana comment da liking. Ku dinga yi mana comment da liking. Wannan comment da liking shi zai riƙa sawa mu riƙa ji a koda yaushe kuna tare da mu a kuma kowane yanayi. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. So don Rayuwa kashi na ɗaya. Marubutan suka fara da cewa, kwance take saman ƙayataccen bed ɗinta da ya gama jin haɗuwar duniya da kuma wani irin gyara na musamman. Kai baka ce mutum ne mai numfashi ke rayuwa a wurin ba. Mayuka da sabulan gyaran jiki kala-kala masu kyau da tsada. Ɗan juyi ba da yawa ba ta yi, kafin a hankali ta shiga buɗe sleeping eyes nata da suka mata wani kalan nauyi, kana suka ƙanƙance. Dishi-dishin da take gani a cikinsu ne ya sanya ta mai da idanun nata ta rufe surub. Sosai ta ji kanta na wani irin bala'in sara mata, wanda take da cikakken tabbacin rashin baccin da bata samu bane a daren jiya ya haifar da hakan. Don haka take jin gaba ɗaya jikinta ya yi weak, haɗi da kasalan jiki, ga kanta da take jin har yanzu yana mata wani kalan fitinannen ciwo. Hannunta ta sa ta ɗan dafe kan da ke mata ciwon kamar zai rabe biyu. Still idanunta masu kama da na mashaya ko kalan laƙirin wanda ake janye su ɗin nan. A hankali ta ɗan motsa jikinta tare da soma ƙoƙarin ɗaga kanta da take jin yayi mata nauyi sosai. Wanda kuma ta san hakan bai rasa nasaba da tsakanin tunanin da ta kwana yi ba. Jingina bayanta da jikin fuskar gadon ta yi tare da sakin ajiyar zuciya, tana miƙewa da ƙyar tare da nufar bathroom ɗin da ke cikin bedroom nata. Shower kawai ta sakar makanta tare da tokare hannuwanta duka biyu da jikin toiletry ɗin. Haka ruwan shower ya shiga dukan jiki da kuma kanta. Jin numfashinta na neman ɗaukewa ne ya sanya ta janye jikinta da ƙyar. Idanunta jazur, alamar har yanzu komai na nan daram a yanda take jin komai ɗin kuwa. A hankali ta fara ziro fararen sawayenta daga cikin bedroom ɗin. Ɗaure da towel mai ɗan girma, komai a hankali take yi. A nutsinta ta zauna gaban mirror kan stool. Blow drying gashinta ta yi, ta yi packing nashi a ƙasar ƙeyarta. Ta ɗauki wasu sprays masu tsada da ƙamshi ta feffesa ma gashin. Kai tsaye ta nufi wurin clothing nata da jibgin kayanta ke ciki. Walking slowly take tafiyar. Fuskar nan babu walwala sam ko kaɗan a saman kyakkyawar fuskar tan. Kaya marasa nauyi ta sanya, kasancewar ta san yau ɗin babu inda za ta tafi. Sosai take jin cunkushewar zuciya tare da lamarin da har kwanan yau bata iya samun damar cikakken mai bata amsar waye mahaifinta ba kafin ta bar duniyar. Don rayuwarta saura ƙiris, numfashinta na dab da barin gangar jikinta. Shi yasa take son kafin wa'adinta yau ko gobe ya cika, ta san waye ainihin mahaifinta, ba wai ta ci gaba da amsa sunan mahaifiyarta a matsayin mahaifinta ba. Tana son ko da iyakan sunan shi ta sani, ko da bata gan shi ba, tana son jin sunansa ta yace rana ɗaya tak, sunanta ya tashi daga Isha Kaltum Jeddis. Tana da tsohon burin ganin ta zagaye yau da dangin fafanta, wanda tun kamin ta san za ta gan shi a cikin zuciyarta take kiransa da haka, wato Papa. Ta yi nacin bin diddigin ahalin mamanta kaf su faɗa mata ko da iyaka sunan mahaifinta ne, amma abu ɗaya take fuskanta daga gare su shine ɓacin rai. Ɓacin rai shine take fuskanta daga kowa na ahalin mahaifiyarta.
Sun ce mai ta nema ta rasa a cikin duniyarta da dolen dole take son sanya ma kanta cutar rashin mahaifi a kusanta? Sun ce a cikin wannan duniyar mai ta nema ta rasa? Sun bata duk wani kalan jin daɗin duniyar, sun zagaye ta da tarin ƙaunar su gare ta. Sake lafewa a cikin lallausan fari ɗin duvet cover ɗin ta yi, ta yi shiru, tana sake lulawa duniyar tunanin gano ko da gaskiya ne ɗaya daga mahaifanta. Sama ta sake ƙura ma idanunta sosai, tamkar wata mai kallon wani abun, ko wanda a nan ne za ta samu duka amsoshin tambayan da suka mata karan tsaye a ƙahon zuciyarta. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ta kawo lokacin da ta ji jiniyar cars nashi sun karaɗe gaba ɗaya gidan, wanda take da tabbacin har da ma cikin unguwar baki ɗaya. Daga can compound na gidan kuwa, wasu shegun jigajigan manyan motoci ne suka ci gaba da sakin jiniya a cikin estate ɗin. Mahaukaciyar black car ɗin da tafi kowace kyau da tsaruwa a cikinsu, wani soldier ya yi saurin buɗe masa. Wata shegiyar luxurious car samfurin ƙirar Rolls Royce. Sauran bodyguards ɗin da ke tsaitsaye gaban manyan motocin da suka kasance launin su baƙaƙe tik, su kuma suna sanƙamewa. Tsaye tsaya cak kan digadigansa lokacin da matashin saurayin mamallakin wannan cars ɗin ya fito. Sara mai suka yi lokacin da ya gama bayyana kansa gare su. Suna sake ready da hannayensu da ke riƙe da wasu shegun bindigu irin waɗanda ba sa saba saitin nan. Cikin nutsuwa matashin da ke tahowa sanye da farin riga sport designer ta kamfanin Nike mai ɗauke da cap da dogon wando, alamar daga street warming exercise yake. Tun da yanzu sanyin safiya ne, hakan ya sanya kai tsaye nan ya fara nufowa kafin komawa gidansa da ke barrack. Ko ina ya ɗauki shirun safiyar ranar, ga sanyi irin mai ratsa jikin nan sosai. Daga inda take tsaye, bayan jin tsayuwar motocin nashi, zuciyarta ta ƙi ci gaba da bata haɗin ƙwarin gwiwar ƙin kallonsa. Sosai ta ƙura masa kyawawan idanuwanta. Daga yanayin yadda yake takunsa da cikakken ƙarfi na asali, za ka san cewar eh, lallai shi ɗin matashi ne mai ji da lafiya. Cikakken namiji ne wanda akalla zai iya kaiwa shekaru 33 haka a duniya. Gashinsa yana kwance, ya sha gyara irin na manyan soldiers ɗin nan masu ji da gayu da kuma samartaka. Yana tafe yana shafa wayansa mai kirar Apple iPhone. Ɗayan hannun nasa kuma na ɗaure da wani haɗaɗɗen diamond watch. Cikin tafasar jini yake takunsa yana sake nufo ganin ta kai tsaye. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke tare da ƙara mannewa da jikin door window. Tana jin shin a wanne mataki ne ma ya kamata ta sanya shi? Tabbas tana jinsa sosai har cikin zuciya da ruhinta. Sai dai gangar jikinta ya ƙi bata haɗin kan jin kasantuwa tare da shi a matsayin ƙarƙashin inuwa ɗaya. "Me kike yi a nan, shalele? Ina ta magana ba kya ji na?" Haka ta ji saukar muryar mahaifiyanta da take tsaye a bayanta tun ɗazun. Tana ta mata magana shiru. A ɗan tsorace ta juyo don bata yi tunanin wanzuwar mamanta ba a irin wannan lokacin. Tunda ta fi kowa sanin cewar ita ba mutum bace mai ƙarya, dokan da ta riga da ta gindaya makanta. Ajiyar zuciyan hakan ta sauke tana juyowa gaba ɗayanta. "Ina kallon waje ne, mama." Ta furta tana son faskewa abinta. Daidai kuma da lokacin da yake shigowa har cikin bedroom ɗin. Kuma kai tsaye mayan kamshinsa ne ya fara sanar mata da hakan, wanda baya taɓa ɓuya ko da kuwa a cikin dubu yake. Daga bakin bed ɗin mama ta koma tana zama gefe da inda ya ma kansa mazauni. Akan cushion ɗin da ke gefe dab da gadon ta zauna, tana sake lafewa lub tamkar wata 'yar mage. Cikin nutsuwa ta ce, "Isha Kaltum Jeddis, wannan ba lokaci ba ne na ɓoye wata damuwa daga gare ki ba, ko don lafiyar jikinki. Ina so duk wani tunanin da baya da amfani a cikin rayuwarki, ki shafe babinsa daga cikin brain naki. Ina son kamar yacce na san ki da jarumtaka da shanye komi, to a wannan karon ma ina so ki tsaya sosai, ki jajirce, ki yi aiki da tunaninki da kuma hankalinki, kin ji, shalele na? Insha Allah babu abun da zai faru min da rayuwarki, shalelen mamanta." Kanta ta nodding kamar kan kadangarwa, alamar eh, ta ɗauki komai. "Good girl. To kada ki yi wasa, kin ji? Maza ga Fawaz nan ya zo, bara na barku, ni zan fita ne yanzu. Tafiya ta kama ni zuwa Lagos." Idanunta manya da har yanzu suke ba a daidai ɗinsu ba, ta gyaɗa tana jimƙe idanuwanta wuri guda. Har ta je dab da ƙofar fita, ta dawo cikin ɗan hanzari tana furta, "Shalele, kin gama Umar na kira na. Mai bi kuma ya kira taki wayar ne a kashe, sai ku yi magana." Daga haka ta sanya kanta tana barin bedroom ɗin, ba tare da ta yi duba da sanda yanayin fuskar Fawaz ta canza ba. Zuba ma wayar idanu sosai Isha ta yi, tana kallon ta tamkar mai nazartar wani abu daga cikinta. "Wannan ba ƙoƙari ba ne na biye shirmin banza? Oya, ba ni magungunanki." Haka ta ji da kakkiyar muryarsa mai kama da bada umarni. A kuma daidai lokacin ne wani sabon kiran ke sake shigowa wayar da ke gefe da bed ɗin. Tsam ya miƙe tsaye yana nufar saman mirrornta da kai tsaye ya hangi tarin drugs nata. Wani kalan yatsi ne farar fuskar ta tana juyar da kanta gefe, a kuma lokacin yake dawowa. "Uncle Fawaz, please ka bari zuwa anjima." Ba tare da ta san zai tanka mata ba, ya furta, "Ya jikinki? Hope dai kan ya rage ciwo sosai, kuma idon baya miki shi wannan zogin?"
Wani kalan sake lafewa a cikin cushion ɗin ta yi, tana janye idanunta baya. Umar Pop. Karkaɗa kafaɗa yake sannu a hankali yayin da idanunsa ke kafe bisa screen na wayar hannunsa. Zuwa wannan lokacin ya yi mata kira kashi-kashi ya fi 20, amma ko ɗaya bata ɗaga ba. Duk da wayar tana ringing, shine abin da ya fi ɓata masa rai, musamman da ya tuna lokacin da ya ji dirar motar Fawaz da kuma sanda ya leƙa ya ga ya daɗe da shiga apartment ɗin. Shi ya sa a haukace ya fara lalubar lambar Isha tare da danna kira, wai don ma kar Fawaz ɗin ya riga shi jin daddaɗar kuma sassanyar muryarta a wannan safiyar. Sai dai duk a banza, domin bata ɗaga ba. Da ya gaji da kiran nata ne ya kira mamanta ɗin. Sai dai ita bugu ɗaya ta ɗauka, bayan sun gaisa take tabbatar masa da Isha na nan ƙalau, bayan ya tambaya har ma take ƙarawa da faɗin ai Fawaz yana wurinta, magani yake bata. A lokacin da ta faɗi hakan, da ƙyar ya iya yi mata sallama, tsabar kishin da ya cika masa zuciya da jin wai Fawaz yana can wajen Isha. To ko uban me yake yi? Wannan tambaya da mai bashi amsar ta ita yake ta maimaitawa kansa, yana jan tsoka lokaci-lokaci. Sannan bai haƙura da kiran layin Isha ba, ba amsa. Umar! Umar! Wai lafiyarka kuwa? Tun ɗazu sai faman sakin tsaki kake kai ɗaya? Kana kuma danna waya? Matarsa da ke lura da duk takonsa ta faɗa, tana yi masa wani irin rikitaccen duba, duk da tana ƙoƙarin danne baƙin kishin da ke taso mata, don ta san akan abu ɗaya yake wannan abu. Da kai tsaye za ta kira da hauka, wato akan wannan dai figaggiyar yarinya mai shegen kyau Isha. Allah ya gani ta tsani yarinyar irin sosai ɗin nan. A maimakon Umar ya bata amsa, sai ma tsaki da ya kuma ja tare da tashi tsaye daga kujerar dining ɗin da yake. A haukace miƙe, hakan ya sa kujerar ta yi baya ta faɗa ƙasan ɗan tudun benen dining ɗin. Basma da ta bi kujerar da kallo, sannan cikin ɓacin rai ta sake ɗagowa tana duban Umar da tamkar bai ga abin da ya yi ba. Ta buɗe baki tana shirin ta yi magana. Sai dai kafin ta kai ga furta komai, sai gani ta yi a fusace ya juya fu ya yi hanyar ƙofa tare da ficewa daga falon a hanzarce. Gaba ɗaya su biyun, wato ita da ɗiyarsu mai kimanin shekaru 4 a duniya, suka bi shi da kallo, zuciyarta tana ƙara ƙuna da zarar ta tuna duk akan wata macen daban yake wannan haukar. Sai dai kafin ta kai ga tunanin komai, ta ji tashin motarsa ya fice daga apartment ɗin. Da yake estate ɗin da suke rayuwa gaba ɗaya ahalin Jaddis ɗin a ciki, wani irin hamshaki kuma ƙerarren estate ne iyaka ganinka, wanda aka zubar da maƙudan kuɗaɗe wurin samar da shi. Apartment ne iri-iri kamar a ƙasar Turai, kowanne da nasa tsarin ginin da yanayinsa mai burgewa, domin haɗaɗɗun villa ne ta ko'ina iya ganinka. Bai gama daidaita parking motar ba ya fito a hanzarce da kuma sassarfa ya shige ciki, domin yadda zuciyarsa ta azarzale sa yasa baya shakkar komai zai faru in dai akan Isha ne. Ya ji ya gani, kuma zai ga uban abin da wancan Fawaz ɗin yake yi tun ɗazu a wurinta. "Isha!" ya faɗa a fusace kuma kamar da ɗan tsawa lokacin da ya samu nasarar haurawa ɗakinta. Da yake ƙofar a buɗe yake, shi yasa ya shiga cikin sauƙi ba tare da ya ɓata lokacin ƙwanƙwasawa ba. Daga Isha da ta kawar da kai gefe daga ƙoƙarin miƙa mata magani da Fawaz ke yi, har shi kansa Fawaz ɗin da ya ɗan duka domin bata maganin, sai suka juya da sauri jin wannan uban kiran da aka ƙwala mata. Duk da sun san mutum ɗaya ne zai yi hakan, wato Umar. Ai kuwa da shi suka yi arba yana tsaye sai wani sakin huci yake kamar wani gumurzun zaki. "What the fuck? Are you out of your stupid mind? Da zaka shigo wa mutane haka bakatantan babu cikin excuse ko sallama da shirmenka na banza, kana nema ka tsorata 'yar mutane?" Wannan kalaman da Fawaz ya jefe shi da su, su ne suka ƙara hura wutar tafarfasar da zuciyarsa ke yi. Amma da yake ba ta shi yake ba, kuma ba dan shi ya zo ba, shi yasa yake ganin tsayawa ba wa Fawaz ɗin amsa tamkar ɓata lokaci ne. Hakan ya sa shi kawai da dubansa akan Fawaz da ke yi masa wani fusataccen duba, sai dai a nutse ba a hargitse ba kamar yadda yake masa. Mayar da duban nasa yake kan Misha da har lokacin take lafe akan sofa, ta kankame ko na ce ta yi matattausan cushion runguma na musamman, tamkar bata san abin da yake faruwa ba. Tun kallo guda da ta yi ma Umar sannan ta basar, sai ma janyo wayarta da ta yi ta shiga WhatsApp, da yake mafiya yawan lokuta da wifi da ya kasance kusan kowa na estate ɗin yake amfani da shi, ita ma haka ne. Shi yasa yanzu ma da shi ta yi amfani, sannan ta fara duba saƙonni domin akwai wanda take muradin gani. Sai ta watsar da lamarin Umar tamkar bata san da wanzuwarsa a wurin ba. "Isha, what on the it are you doing? Tun ɗazu nake faman kiranki, ashe ma kina gani amma baki ɗauka ba." Ya faɗa lokacin da ya daidai da ƙarisawarsa wurin da take zaune, sannan ya sa hannu ya wafce wayar da ke hannunta, tare da shiga dialing call ya nuna mata uban kira na ba adadi da ya dinga buga mata. Kallon screen ɗin wayar ta yi, sannan ta dube shi ba tare da ta furta komai ba, ta sake mayar da dubanta kan Fawaz, da zuwa lokacin Allah ne kawai ya tsare, bai kai ma Umar kyakkyawar naushin da zai saka ganinsa da jinsa na ɗan lokaci suka bar gangar jikinsa ba.
Domin da alama allurar tasa ta soja ta soma motsawa. Lura da hakan da Isha ta yi ne ya sanya cikin taushin murya da kwantar da hankali ta furta, "Uncle Fawaz, na san kana da abubuwa masu muhimmanci da zaka gabatar a daidai wannan lokacin ba? To please ka tafi, don ba na son wannan shirmin ya sa ka rasa kyakkyawar lokacinka akan abin da ba shi da amfani." Duk da kasancewar da biyu ta yi maganar, na farko dai domin kuntata wa Umar, kuma ta ga alama ya shaƙa. Na biyu kuma tana gudun kar Fawaz ɗin ya kasa riƙe fushinsa, ya je ya illata Umar ɗin a ɗakinta, lamari ya kwaɓe. Shi yasa ta furta wannan tattausan kalamai da hope ɗin Fawaz ɗin ya tafi, dan shi Umar bata ɗauke shi a matsayin wani ajawali babba ba, dan ta san ta yadda za ta tafiyar da shi cikin ruwan sanyi. Ta ya kike tunanin zan iya tafiya na barki tare da wannan psycho ɗin da bai san inda ke yi masa ciwo ba? Fuck! Fuck! Ni kake kira da psycho? Saboda ka mugun duban yanayi na? Lalle ma Fawaz kake kowa? Na rantse da Allah ka daina ganin kai ɗin soja ne, domin duk ranar da ka sake kira na da psycho, to fa abin ba zai taɓa mana daidai ba, domin zan nuna maka cewar ni ɗin cikakken mahaukaci ne na gasken gaske ma. Fawaz zai sake magana amma Isha ta yi masa alama da ido akan yayi haƙuri. Ƙofa ya ɗan ja, sannan ya ciro wayarsa da ta fara ruri. Ganin Mommy mom ɗin shi ne mutin Germany kenan ke kiransa. "Oya, zo ki sha maganin kafin na wuce." Ba musu Isha ta ƙarisa ta karɓi maganin, duk da ba son sha take ba, amma haka ta sha. Sannan Fawaz ya fita ba tare da ya sake duban inda Umar yake ba. Ita kam Isha komawa ta yi ta zauna ba tare da ta ce masa komai ba. "Me kike nufi da ni ne, Isha?" Ta jiyo muryarsa yana faɗin haka, sai dai wannan karon ba cikin tsawa ba. "Kin san fa ina son ki, me yasa kike son azabtar da zuciyata ne haka ta hanyar kula mutanen da basu dace ba?" Ya ƙara faɗa. Wannan karon dubansa ta yi, Allah ya gani magana ma ba ta son yi a wannan matakin, dan ya gama ɓata mata rai da mata shi. Sai a hankali ya zo da shirmensa da yake kira so, ya daɗa jagula mata rai. "Ya Umar, please ka tafi, za mu yi maganar zuwa wani lokacin." Ta faɗa bayan ta miƙe tare da ƙarasawa wurinsa, ta karɓi wayarta da ya riƙe. "Amma please ka tafi kawai." Ta katse shi daga ƙoƙarin sake magana da yake niyya. Sannan ta koma ta zauna tare da lumshe ido, hakan ya sa Umar fita dole ba dan ya so ba. Ajiyar zuciya ta sauke, sai da ta ƙara aƙalla mintuna 10 a haka, sannan ta miƙe. Fitowa ta daga ɗakin kai tsaye ta wuce ɗakin mahaifiyarta, da sallama ta shiga. Mahaifiyarta da fitowarta daga bathroom kenan ta zauna gaban mirror, ta amsa mata sallamar tana juyowa. Murmushi mai kyau suka sakar ma juna, sannan Isha ta ƙarisa tana faɗin, "Ai na yi tunanin ma tuni kin shirya, ko dai kin fasa tafiya zuwa Lagos ɗin ne?" Isha ta ƙare maganar lokacin da ta ƙarasa wurinta, sannan ta ɗauki dryer ta fara drying hair na mahaifiyarta cikin ƙwarewa. "Zuwa 12 ne tafiyar, yanzu kuma 10 da wani abu ne, shi yasa na tsaya na shirya da wuri." Mahaifiyarta ta bata amsa cikin kulawa. Na kuwa ji daɗin hakan, domin ko ba komai na yi fira da mahaifiyata. Murmushi kawai mahaifiyarta ta yi jin abin da Ishan ɗin ta ce. Wato mama ashe ma kina jina da su ya Umar, shi ne ko ki zo ki ƙwace ni ko?" Isha ta faɗa tana ɗan kwaɓe fuska. "Ai bari ne ki dinga solving matsalar ki da kanki." Mahaifiyar tata ta bata amsa. Wallahi ya Umar mugun ciwon kai ne gaba ɗaya na rasa gane kanshi." Isha ta faɗa tana ɗan dafe kai. "Ki nutsu dai ki yi ma kanki zaɓen da ya dace, domin ba zan hana ki kula su ba. Duka ‘yan uwanki ne, amma ki nutsu kuma ki san abin da ya dace. Ke ba yarinya ba ce Aisha. Shekarunki 22, baki da buƙatar sai na shiga miki komai a rayuwa. Domin kin kai matakin da zaki ji da komai naki." Mahaifiyarta ta faɗi cikin siga ta bada shawara, domin Allah ya gani ba wani son Umar da ɗiyar nata take ba. Gwara ma Fawaz ba shi da wata matsala, sai dai mahaifiyarsa wato Moti ita ce matsalar, domin san ba sa ga maciji da ita, kuma ba komai ne sila ba, sai baƙin ciki da hassada da take yi mata, sai dai san ba ta kula ta, kuma bata ɗauki tsanar kamar yadda ita Moti ɗin ta ɗauka ta ɗaura wa Misha ba. Ita mama bata ɗaura akan 'ya'yan Moti ɗin ba, kuma sosai suke shiri da Fawaz, domin ko kaɗan bai ɗauko halin mahaifiyar nasa ba. Shiru Isha ta yi, don ta rasa ma mai za ta ce, Allah ya gani kaf cikinsu ba wanda za ta ce tana yi ma wata abawai so. Abin da ta sani shine tana girmama su, matsayinsu na 'yan uwanta, especially ma Fawaz, sosai take ba shi girma. Kawar da zancen ta yi da faɗin, "Ba ma wannan ba, kin san fa yau ni da kaina zan raka ki airport?" "Da gaske?" "Sosai ma kuwa mahaifiyata." Isha ta faɗa tana dariya cike da nishaɗi, domin mahaifiyarta ita ce mutum ta farko da Isha take zagewa su yi fira da nishaɗi sosai. Daga ita kuma sai mutane biyun nan da suka biyo baya, wato kakanta, sai kuma babbar ƙawarta Iman da a halin yanzu ba ta ƙasar. A natse cike da ƙaunarta mai zurfi, mahaifiyarta ta ɗan shafa saman kanta.
Fuskar ta ƙawace da kyakkyawan murmushi. Ta furta, "Haka nake son ganin farin cikin shalele na fiye da komai da ke cikin duniyar nan. Kuma zan ji daɗi a ce yau best friend nawa ce da kanta za ta yi driving nawa zuwa airport." Ɗan kwantar da kanta jikin mamanta ta yi, tana wani langube mata tare da furta, "I love you, best mama na, ina son ki sosai tare da papa ma." Ta yi maganar cikin sanyin murya mai ɗauke da zallar rauni. A hankali mahaifiyarta ta janye hannunta da ke cikin gashin Misha ɗin. Yanayi na face nata na sanjawa daga wannan fara'ar da ke cike da fuskar. "Me yasa sau tari da yawa kike son sa ranki abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne, Isha? Idan har kina son farin ciki na da gaske, to kuwa tabbas dole ne ki cire maganar mahaifi a cikin rayuwarki." Daidai da gama maganar nata ta miƙe tsaye tare da rataya handbag nata, tana nufar door handle na room ɗin. Tunda mamantan ta soma mata maganar kanta yake duƙe, hawayen da ita kanta bata san da zuwansu ba suna zubo mata. A fakaice ta sharce hawayen tana saurin miƙewa tare da ɗaukan car key da ta gani kan rug tana rufa mata baya da sauri da sauri. Don ta san mahaifiyar nata kaifi ɗaya ce, ba ta jurar reni ga kowa bare maimaita zance ɗaya. A mahaukacin parking house car na gidan, ta tarar da mahaifiyar nata na shirin shiga wata motar daban. "Mama," ta kiranyi sunan cike da rauni sosai a muryarta. Cak kuwa mahaifiyar ta ta dakata daga shirin shiga motar da ta yi, tana juyowa ta kalle ta. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.